Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad, babi na 17. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda yana fita ya ga Munir ya fito daga tashi motar. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga sauran bodyguard nashi ya yi gaba kawai, Munir da nashi na bin shi a baya. All eyes ya dawo on them. Ko kallon 'yan sandan wajen bai yi ba, ya wuce sama direct zuwa office na inspector. 'Cause ya san shi sosai, yana kawo gaisuwa fada. Duk da bai san shi babu rawani ba. Kai tsaye ya buɗe kofan ba knocking babu komai. Inspector na zaune yana dube-dube. Da zafi sosai and an anger kan muryar yadda ce, "I will sue you and I will sue the entire police headquarters for rashin adalci, for tauye haƙƙin talaka, for rashin yin investigation. I will make sure an yi sacking all of you. An yi replacing naku with better and eloquent officers da suka shirya yin aikinsu yadda ya kamata." From inda yake magana kaɗai ya sa gaban inspector ya shiga faɗuwa. Ya ma kasa magana. Munir ya ce, "You must be confused, kana magana da mai martaba Sarki Riyad. Sarki mai adalci, sarkin talakawa." Wani kalan tashi inspector ya ce, "An gaida mai martaba. Allah huci zuciyanka tu." Hannu Riyad ya ɗaga mai ya ce, "Release Miss Rashida Al-Mustapha. And na baka 24 hours ku releasing evidence cewa yaran da ta daka suna ICU with doctor reports and everything. And again, ina so ku yi probing cewa she's really a killer. Banda haka, I want to know what right that officer take da shi to slap and hit Miss Rashida. And again, wanda aka bi shi har gida shine aka je neman tsokana. Prove all this, ba set up bane. In ba haka ba," Munir ya ce, "za ku haɗu da ɓacin ran mai martaba." Baki inspector ya buɗe zai yi magana, Riyad ya ɗaga mai hannu. For the second time ya daka mai tsawa saboda ran shi yake a ɓace, ce, "Release her now." Shi kanshi Munir sai da ya kalli Riyad. Rabon da ya ga ɗan uwan shi ya yi fushi haka har ya manta. Da wuya Riyad da ya fushi. Jikin shi har rawa inspector yake, ya fita da sauri. Shi bai ma san case ɗin ba, duk suka bi shi ya wuce ƙasa. Riyad na biye da shi, ya ɗauki key na ƙofan da ake buɗewa a shiga ɓangaren cell nasu. Ya buɗe ƙofan da sauri ya shiga. Sai kuma ya juyo ya ce, "Allah ya taimaki ranka shi daɗe, ban san ta ba ita yarinya." Wuce shi Riyad ya yi kawai ya shiga. Mutumin ya bi shi a baya. Cell cell ne daban-daban. Na mata daban, na maza daban. But duka a jere suke. Ga mutane kukkulle amma bai ga Rashida ba in any of cell na mata da suka wuce ba. Zagawa da shi inspector ya yi zuwa cell masu kama da na kaji. Ana kiran ɗakinan no SS cell, wato no sitting no standing cell. Wanda shine punishment ne, ba za ka iya tsayuwa ba, ba za ka iya zama ba. Kana duƙe kawai, idan ana so a azabtar da kai ake kai ka wajen. Hango ta Riyad da ya ita kaɗai an rufe ta a cell. Kamar cell ɗin ɗan biri. Alalo alalo, gwanin ban tausayi. She looks very very miserable and terrible. Ko kaɗan bata kallo inda suke ba, don ta ɗauka matar ce ta dawo. A hankali inspector da gaban shi ke faɗuwa ganin ita kaɗai ce a ɓarin no SS, ya ce, "Ita ce, na ga kana kallon ta." Juyo da kanta Rashida ta yi jin da ta yi an yi magana. Tunda ta shigo wajen sai yanzu ta ga haske hasken Riyad da ke tsaye yana kallon ta. Idanun shi sun canja launi. Kallo yake mata da ba zai iya tantance na menene ba. A hankali yake kallon ta, even though she's not crying. But ka san she's very very scared. She's terrified. She's lonely, she's afraid. Ɗauke kanta ta yi daga kallon shi da sauri, ta shiga wasa da fingers nata. Bude ƙofar inspector ya ce, "Fito." Ƙoƙarin motsi ta yi da ƙafa amma ta kasa, saboda yadda ƙafafunta suka sanƙare suka riƙe. Sai kawai Riyad ya ji zuciyar shi ta tsinke. A wani irin hankali ya fara tafiya duk da ba ta kallon shi. But every step nashi tana jin shi har a bangon zuciyarta. A hankali ya zo gaban cell ɗin ya tsaya cak, still ta ƙi ɗago da kanta. Ya kai wajen 10 second yana kallon ta. Kafin wani irin hankali ya ciro hannun shi daga aljihu ya miƙa mata. Cikin wani irin murya mai masifan taushi ya ce, "Rashida." Har ƙasan zuciyarta ta ji yadda ya kira ta. Hakan ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi.
Sannan ta kalli hannun shi da yake miƙa mata ba tare da ta karɓi hannun ba. A hankali ya ce, "Come, Mama is waiting." Da sauri ta kalli fuskan shi kafin a wani irin hankali ta kai hannunta. Ta ɗaura gently kamar mai tsoro cikin nashi. A tare dukkan suka ji shock, amma ya daure ya kama ta. Sannan ya fisgo ta. Tashi ɗaya ta faɗo ƙirjin shi, making deep sound mara ƙara sosai da zai nuna how hot she is. Ƙafafunta na mata ciwo sosai, amma saboda dauriya da taurin kai ta ƙi nunawa, but ta kasa motsi tana ƙirjin shi. Dan sauke kai inspector ya a ran shi ya ce, "Budurwan mai martaba muka kulle dama. Su wa yake son sani a bala'i?" Take one minute a ƙirjin shi ba tare da ya taɓa bayanta ba, banda hannunta da ya riƙe. But ita ta kasa motsa ƙafar ta fita daga ƙirjin shi. In a very caring tone da ba ma ta san yana da shi ba ya ce, "Can you walk now?" Duk yadda ta so kar ta kalle shi, kasawa ta yi. Tana ƙirjin shi. Ta daga fuskanta ta kalle shi. Hada idanu suka yi cike da tsananin kulawa ya ce, "Can you walk yanzu?" Very soft ita ma ta gyaɗa mai kai tana yunƙurin fita daga ƙirjin shi. Sai ta baya za ta faɗi. Da sauri ya kai hannun shi da ya kama waist nata, sai kawai a dake ya kama hannunta ɗaya ya kai ta bayan kanshi ya ijiye. Ya yi supporting nata kyau kafin ya ce, "Let's go." She's carried internally. She shaking, ba mata da ƙarfin wani abu. So she just follow him. Tana ɗan ɗingishi suka fito a haka. Hannu ya sa ya buɗe ƙofa. Mutanen da ta gani a wajen da yawa, ga su police, ga wasu kamar bodyguard. Ga Munir da take gani a hotel nasu. Ga 'yan sanda maza biyu na ɗazu, bata gama can ba. Ya sa ta ɗan yunƙura cike da ƙarfin hali za ta fita daga jikin shi. Kamar daga sama ta ji saukan hannun shi akan waist nata. Ya maida ta side nashi da kyau. Da wani irin sauri ta ɗan juyo da kanta ta kalle shi. But fuskan shi is looking straight. Baya ko kallon ta, ya ci gaba da tafiya da ita. Hakan ya sa a hankali ta maida kanta ƙasa. Daidai sun zo ƙofar fita sai ga 'yar sandar ɗazu tana shigowa, ita ma suka haɗa ido. Wani abu Rashida ta ji ya zo mata wuya ya tsaya. Duk kalan ciwon da ƙafan take mata. Amma sai da ta ji ta samu ƙarfin ɗaga ƙafan. Within a blink of an eye ji kake tif. Officer ta wani mummunan faɗuwa. Don ko ita bata lura da ƙafan da Rashida ta sa mata ba. Don fuskar Rashidan take kallo da na Riyad da ta gani tare da ita. Da all the people da ke wajen. 'Yan sandan suka yi kanta ganin kalan faɗuwan da ta yi. "Ana lafiya kika faɗi haka? Sannu, me kike kallo haka?" Don babu wanda ya lura da abin da Rashida ta yi. Ɗagowa ofisa ta yi, hancinta na jini, ta kallo ƙofar. Haɗa ido ta yi da Rashida da ke mata kallon mun yi settling score da ke. Tsayawa shi ma Riyad da yana kallon Rashida. 'Cause he saw what she did. Sai kuma kawai ya ci gaba da tafiya da ita suka fice har wajen motan shi. Su ne suka biyo su baya ya buɗe baya, mama idanunta har sun kumbura. Ta gan shi da Rashida da ta ga har 'yan rama ta yi. Sai kawai mama ta fashe da kuka. Jikin Rashida ya mugun sanyi. Da taimakon shi ta shiga bayan motar, sai kawai ta rungume mama. Ɗan jim yayi yana kallon su kafin ya maida ƙofan bayan ya rufe. Ya juyo ya ɗan taka zuwa wajen su Munir da ke kallon shi. Kallon what is going on? A natse ce, "I will see you at home. Bari na kai su gida." Bai jira amsan Munir ba ya juya ya wuce. Sai ya shiga gaba, direban ya tada mota ya ja, har lokacin mama kuka take. Wallahi ta kasa magana ma. Haƙuri take ta ba mama, amma yana shigowa ta yi shiru kawai. A gaban wani famasi ya sa aka tsaya, ya fita, ya shiga. Ya kai kusan 10 minutes a ciki ya fito riƙe da leda ya dawo ciki ya zauna. Aka tada motar har zuwa unguwansu. Fakin yayi ya buɗe gaban motar ya fito ya buɗe ɓangaren mama. A hankali Rashida ta sake ta. Goge fuskanta ta yi ta sako, sannan ta miƙa ma Rashida hannu ta ce, "Taho mu je." Cike da ƙarfin hali ganin yana wajen ya sa ta ce, "Ni zan iya fita da kaina." Tsayawa mama ta yi tana kallon ta irin kallon wani irin taurin kai da ƙarfin hali Rashida ke da shi ne. Shi ma Riyad folding hannun shi a ƙirji ya tsaya kawai suna kallon ta. Jan jiki ta yi har ta zo bakin ƙofa. A hankali ta ɗaga ƙafa ɗaya ta fito, haka ma ɗayan. Sannan ta yunƙura ta tashi duk da she's not showing the pain a fuskanta. But wallahi ka san da ƙyar take komai. Takawa ta shiga yi a hankali sai kawai ta wuce ta yi zaure. Ta dafa bango ta shige cikin gida. Mama ta biyo ta a baya, tana shiga rabin buhun shinkafan ta ci karo da shi a tsakar gidan nasu.
Ji ta yi zuciyarta kawai ya rikice. Ranta ya ɓaci, ta ma manta tana da ciwo. Kawai ta yi wajen shinkafan a zuciye, ta ɗaga shinkafan za ta miƙe. Ƙafan ta yi wani irin ƙara da duk dauriyanta sai da ta yi ihu. Daidai lokacin Riyad ya shigo gidan, a zuciye ya wajen. Ya sa hannu ya fisge buhun shinkafan ya yi ihu ya ce, "What is your problem?" Kallon shi ta yi ido cikin ido ta ce, "Me za mu yi da shinkafar su? Zubarwa zan, quiet." Riyad ya daka mata tsawa da sai da ta ji jikinta ya yi rawa. Cikin tsananin fushi ya nuna mama da take raɓe a bangon zaure. Kawai ta tsaya cak tana kallon yarinyar tata gwanin ban tausayi. Irin kallon yaya zan yi da wannan yarinyar ya Allah. Ya ce, "Can you give your mom just a minute of peace?" Kallon mama ta yi sai kuma ta kalle shi za ta buɗe baki. Riyad ya ce, "I said quiet." Cikin ƙwayar idanun shi ta kalla da anger da take gani da fushi kawai. Sai ta ji ta kasa magana. Wani bai taɓa shutting nata off in her life ba sai yau. Cike da tsananin ɓacin rai ya ce, "Kina tunanin komai a rayuwar nan you settle it da faɗa da duka, you think is by fighting?" Ya sake shiru sai kuma ya lumshe idanu tare da furzar da iska. Ya sake kallon ta ya ce, "Every action have consequences. Do you for once sit down ki yi tunanin wa yake suffering consequences na action naki?" Ya ɗan mata ihu kaɗan, still kallon shi take da manyan idanun nan nata. Sai sake nuna mama da ke tsaye looking at them. Tana goge hawaye da bayan hijabi ya ce, "Do you have slight idea of abin da mamanki went through today? Did you even know? And ina na ganta?" Ya sake yin shiru sai kuma a sanye da tsaurin harshe ya ce, "Do you even love your mother?" Wani kallo da ta mai har sai da idanunta suka hau sparking. Saboda anger kamar za ta rufe shi da duka. Cikin fushi ta ce, "Kai waye da zaka tambaye ni ko ina son mahaifiyata? Waye kai?" Cikin tsatsauran murya mama ta ce, "Ta maka rashin kunya ka yanka mata mari, Riyad." Kallon mama Rashida ta yi zuciyarta ya fara tsinkewa. Ganin shi mama take supporting. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ji kuka na son suɓuce mata. Hakan ya sa ta riƙe maganan da ƙyar ta danne kukan ta ce, "To sai in tsaya ina kallo ana zagin mamana?" Rai a ɓace Riyad ya sa hannu a lips nashi ya ce, "Shh." Abu ta ji ya zo mata wuya. Waye shi da har zai dinga mata faɗa a gidansu kuma mama na supporting nashi sai ka ce wani yayanta. Ɗauke kai ta daga kallon shi tana huci kamar damisa ya ce, "Zagi baya ƙari, zagi baya canja fatan mutum. You are a very selfish girl that care about feeling nata, not her mother." Wannan karin juyo da kanta ta ta kalle shi, idanunta sun ciko da hawaye. Amma ta hana su zubowa. Shi ma yana kallon ta da ƙyar ce, "Duk yaron da ya gwammace ya bi zuciyar shi da ya bi maganar maman shi is selfish. Your mother is sick. Anything da ya shafe ki affects her greatly. Akan me ba za ki yi haƙuri ba just for her safety and well-being her? And kin ce kina son mamanki. You are just a terrible selfish daughter. Wacce ta damu da ego nata, not her mother." Shi ma yi maganan idanunsa na ja. Mama kawai kallon su take. Ba taɓa jin tana son Riyad kamar yadda ta ji tana son shi ba yau. Cikin fushi ya ce, "Your mom na da BP, very high BP. Kwanciyar hankali take so, but kullum cikin tashin hankali take sabida ke. Kullum fitinanta kike da fitintunu daban-daban. Do you want to kill her?" Daidai nan hawaye zubo shar daga idanunta. Da sauri ta ɗauke kanta ta sa bayan hannu ta share cike da faɗa ya ce, "I saw your mom at the middle of titi. Ba ma ta san me take yi ba. She was panicking calling your name. Yarinya na, ‘yata. Da kin fito daga police station kin ga ta mutu fa." Takawa ya zuwa inda take facing ya tsaya cak a gabanta a dake. Hakan ya sa ta kalle shi da rannin idanuwanta. Ya nuna mata yatsu cike da wulaƙanci ya ce, "Take this as your last final warning. Idan kika ƙara troubling mama, zan zo, I will take her away from you. Na kai ta inda za a yi cherishing nata forever. Sannan a bata peace of mind da ta rasa daga wajenki. I dare you kika ƙara trying wani nonsense hali da zai tada mamanki hankali. Sai na saɓa miki, your selfish egotistic girl." Yana maganan ya juya zuwa inda mama take a zaure cike da so ya ce, "Mu je, mama." Juyo da kanta ta yi ta kalle su, abin da ta ji tuntuni yana wuyanta kawai ta ji ya zo mata. Da sauri ta juya ta shiga ɗaki ta wuce uwarɗaka. Sai kuka ta ji kawai, ta tsani Riyad. Kishi ya kama ta yanda mama kamar ta fi son shi sama da ita.
He's making her look like a bad daughter. Zaunar da mama yayi akan tabarma, sai ya zauna a gefen ta ya ce, "Mama, ki daina damuwa, kin ji? She's fine, babu abin da ya same ta. Ita kuma matan zan sa a nemo ta. She will pay for abin da ta muku." Da sauri mama ta girgiza mai kai ta ce, "Riyad, tunda ka karɓo min Rashida, ka bar mutanen nan da halinsu. Duk inda kake tunani sun wuce haka. I don't want to involve you a matsalar mu. These people are terrible and very powerful. Ban so su maka wani abu. Kamar alƙawari ba za ka sa a nemo ta ba. Ka bar ta da halinta, kar ma ka koma police station ɗin." Ba wai ko da yaushe take damun ba. Rabanta da gidan nan kusan 5 years ago. Sai yau da ta zo, maybe sai nan da another 5 years kuma za ta ƙara zuwa. Ban san wani tashin hankalin, ban san damuwa. Ban da ma ƙarfin zuwa police station ba da statement. Haka kuma ban so Rashida ta je police station. Wa zai aure ta? It will ruin her life. Cell ɗin nan kaɗai yanzu ma yayi ruining life nata. 'Yan unguwan nan babu inda ba za su kai labarin ta ba. I'm tired of all this. I keep causing pain a rayuwanta. Ni ce darkness na rayuwanta. Na san Rashida ba ta ji, she is stubborn. But she became like this sabida ni. Nobody wants to be friend da ita. Nobody wants to marry her. Ko yaya wani ya zo neman ta, shaida da gaskiya sai 'yan layin nan sun taru. Sun faɗa a kanta. Yanzu kuma da ta je cell, we are wrong baki ɗaya. Mama ta share ƙwallon da ya zubo mata. Sai kuma ta ɗaga kai ta kalli Riyad da fuskan shi kamar zai yi kuka ta ce, "Riyad, ka mun komai a rayuwar nan wanda har ɗan uwana na jini bai mun ba. Thank you for everything. Thank you for saving my daughter's life. Na gode Riyad, kaji. But don't involve kanka in our personal family issues. It's not worth it. Babu amfanin shiga 23 years of matsala. Kana shiga za ta dawo sabuwa. I hope you understand." Shiru yayi, can ya gyaɗa mama kai ya ce, "I understand, mama. Na bar case ɗin. But duk ranar da ta sake zuwa, I won't spare her." Murmushi mama ta ce, "Tashi ka je gida, kai ma ka huta, gobe sallah. Ka sha ruwa, Allah maka albarka." Wallahi har cikin ran shi is feeling very attached to mama. Kaman kar ya barta a haka. Amma ya daure, ledan pharmacy da ke aljihun shi ya ciro ya bata ya ce, "Gashi mama, na kafanta ne." Yayi maganan yana tashi ya ce, "Sai da safe, mama." Kallon shi kawai mama take ciki da ƙauna ta ce, "Sai da safe Riyad. Ai sallah lafiya." Sannan ta kalli ledan pharmacy ɗin. Tana tuna yadda ya ma Rashida faɗa yanzun nan, sai kuma ta yi murmushi. Gyara zama mama ta yi ta shiru ita kaɗai a wajen. Allah kaɗai ya san tunane-tunanen me take yi. Bini bini ta sa hannu ta share hawayenta da yake zubo mata. Ruwan da bata sha ba kenan har wajen 12 na dare. Ita kaɗai. Sannan ta tashi da ƙyar ta wuce ta yi alwala, kanta kamar zai cire. Ta shiga ɗaki ta ɗauko pure water ta sha. Sannan ta yi sallah, tana idarwa ta shiga uwar ɗaka. A ƙasa ta ga Rashida na bacci, ko hijabi bata cire ba. Tsabagen fitina. Zama ta yi wajen ta yaye siket na jikinta. Ta ɗauki ledan ta ciro man shafawa da ya siyo mata. Ta yi shiru tana kallo. Sai kuma ta kalli fuskar Rashida a hankali ta ce, "Stop this madness and see Riyad, Rashida. It's because you are hot abin ya ƙara ɓata mai rai. Yake miki faɗa na just sabida ni kaɗai." Ɗan murmushi kaɗan mama ta yi ta ce, "Is romantic." Sai kuma ta kai hannunta saman bakinta. Kamar mai jin kunya ta ce, "Ke Zainabu." Budewa ta yi ta lakato ta shafa mata maganin a ƙafafunta. Sannan ta ajiye maganin, sai kuma ta yi tagumi tana kallon ta. Addu'a kawai take Allah ya rage mata zafin zuciya da yawan fushi ɗin nan. Kar wata rana fushi ya sa ta yi kisan kai yanda ta watsar da matan nan biyu. Ga jini a goshinsu. Mama ta girgiza ainun. Bata san Rashida ta yi nisa haka ba. Har asuba ta yi mama bata kulle idanu da sunan bacci ba. A hankali ta buɗe idanunta jin an taɓa ta. Ganin mama sanye da hijabi ta yi alwala ya sa ta tashi zaune da sauri, a hankali ta ce, "Mama." Kallonta mama ta yi sai ta yi shiru. Bata amsa ba. Kamar irin da abin ta kwana. Hakan ya sa ta fashe da kuka. "Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ba zan ƙara yi miki rashin ji ba. Ko me kika ce na yi zan yi. Mama, everything is my fault. Da na ji maganan ki da kika ce na bari na bar su mun shiga ɗakin, da duk haka bai faru ba. Mama, da mota ya kaɗe ki, da me zan gaya ma Allah?" Yanda take kuka wallahi sai ta baka tausayi. Mama ta so yau ta share ta.
Amma sai ta ji ba za ta iya ba, sai ta zauna ta ce, "Ki min shiru." Tsagaita kukan ta yi tana kallon mama da rinnin idanuwanta. A hankali mama ta ce, "Yawan fushi na sa kai abu da dama da za ka yi nadama, doctor." Cikin raunin murya ta ce, "Mama, you hate that woman, I hate mijinta. I hate entire family nasu. Those people made you suffer all your life, har yanzu kuma ba su bar ki ba." Mama na kallon ta ce, "Idan za ki bi min haƙƙina ne, don ki yi focusing a school, ki kuma gama school ki zama wani abu. Ki nuna musu cewa mamanki da suka wulaƙanta ta haifo ki ɗiya mai albarka mai goshi. Ki zama doctor tukunna and cure me, kin ji? Ki daina faɗa da mutane a kaina." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.